Da ta ji Maryam ce ta ce, "Haba baby, ba girman ka ba ne fa dokan mace, faɗa ya kamata kai mata ba doka ba. Ka daina haka, bai dace da kai ba dokan mace." Ba wani lallaɓe, tun da kunnenta baya je jikinta zai ji ai. Na gode da kika sanar da ni da wuri. Barin wurin ya tashi ya bar Muhsina tana dafe da kuncinta. Nan ta fahimci Maryam sai ta shirya mata wannan munafurci. Me kike ganin zai faru? Ko kuma ce me kuke ganin zai faru tsakanin Maryam da Muhsina, tun da dai ga abin da ta shirya mata? Gashi nan dai mu je zuwa kawai. Tashi suka yi suka bar wurin. Maryam sai wani shishige masa take yi. Muhsina kuwa bakin ciki ne ya kama ta. Maryam, baki da wayo, baki da wayo. Ba dai Muhsina kika yi wa sharri ba, za ki gani kuwa. Bayan shigar ta ɗaki, ta lura a duniyar tunani domin tana tunanin abin da za ta yi ta rama abin da Maryam ta mata. Can wata dabara ta faɗo mata, ta tsire da dariya wadda sai da na zabura. Na ɗauka ta yi bacci fa, ashe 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 ba bacci ta ba. San ta yi dariyanta kawai sai ta ce, "Kai, Allah kai mu gobe, za ki sha mamaki, zan rama." To fa mu je zuwa goben mu ga me za ta mata. Kai kai kai, mu ja goben nan kawai. Washe gari da safe, inda suka hallara a wurin cin abinci, Maryam ta dubi Muhsin ta ce, "Da Allah yau ina so in ka amince zan je gidan Baraka, wata ƙawata ce. Wallahi aminiya ta ce, ina so in kai mata ziyara." Muhsin da yake cin abinci sai haɗa rai yake kamar wadda aka masa dole, sai ce, "Baki da matsala, ki shirya sai na kai ki." Cikin jin daɗi ta yi masa godiya. Muhsina kuwa da take gefe duk tana jin su, ta yi dariya a ranta ta ce, "Lallai kam ba inda za ki ai, in har ina numfashi a gidan nan muna nan da ke." Bayan gama cin abinci kowa ya miƙe, Maryam ta tattara duk kayan da aka bata ta je ta wanke su. Bayan ta gama ne ta shirya ta fito. Muhsin da Maryam sun fito cikin shiri, sai zuba kamshi suke yi kamar ango da amarya, sun yi kyau za su je unguwa. Tana nan tana kallon su, ashe sai da ta tabbatar sun fito. Wasu kaya ta sa wadda babu da shi da babu duk ɗaya ne. Fitowa ta yi tana taran gwaɗi, tana wani yauƙi da yanga ta iso. Cikin kisa da kisisi na ta kira sunansa da wani irin murya mai kashe jiki da rikitarwa. Tuni Muhsin ya ruɗe, inda ya fice daga hayyacin shi yana ƙoƙarin zaucewa. Kasa amsa kiran ma ya sai kallonta da yake yi. Maryam ta yi ƙarfin halin cewa, "Muhsina, lafiyar ki kuwa? Kin samu taɓin ƙwaƙwalwa ne da zaki fito a wannan yanayi haka?" Muhsina rabuwa ta yi da ita kamar bata je ta ba. Ƙyale ta sai kamar bata je ta ba, tana ƙoƙarin isowa wurin da Muhsin ne yake ne. Shi kuwa sai ƙara rikicewa yake yana ƙoƙarin taro ta, saboda Muhsina ta riga ta kashe shi da salonta. Maryam ne ta yi ƙoƙarin shiga tsakaninsu, amma abin ya faskara. Muhsin kiss ɗinta ya fara yi, inda suka fara. Ita ce ta fara kisin nashi, daga nan ya fara, suka fara kamar za su cinye junansu ɗanye. Maryam cikin tsawa ta yake magana kamar za ta hauka ta ce, "Muhsin, ka san dai aikata haramun kake ko?" Cikin wata irin murya mai kasala ya ce, "Haba baby, matata ce fa, kamar yadda kike matata ita ma matata ce, to me haramun ɗin?" Hawaye ne yake bin kuncinta. "To ni dai zan tafi, in kana dawowa sai ka ɗauke ni." Muhsina ce ta ce, "Haba habibi, da mutuncinka da girmanka a ce matarka na shiga motar haya, wannan ba girmanka ba ne, gaskiya bai kamaci babban mutum irinka ba." Tana magana tare da yin fari da ido. Dariya Muhsin ya ce, "Gaskiyar ki ne habibati, kai Allah miki albarka. Ke unguwan nan fa an fasa, ki bari kawai sai ki jira ni ko kuma sai gobe ma kawai." Maryam ta dubi Muhsin ta ce, "Wallahi ƙarya kake yi, ke kuma ƙaramar munafuka, ƙaryar ki ta sha ƙarya, wani za ki wa iskanci da bariki? Yaushe kika zo duniyan ma? Never." Muhsina ne ta ce, "Ki yi haƙuri don Allah, kada magana ta taɓata miki rai ta yi zafi. Na faɗi haka ne ba da wani abu ba, saboda babu dacewa a hakan, kina matar shi a cikin shiga motar haya. Au, dan ta faɗi gaskiya shine kike wani hayayya ko mata? To ba za ki je ba. Idan kuma za ki fita ba da izini na ba, shikenan sai ki fita na gani. Ba na son shashanci, kin gane ko? Ya ishe ki na gaya miki. Yarinya gashi na yarinya karama amma ta fi ki hankali da tunani da kaifin basira da girman ki, ta ya za ki je ki hau motar waya? Wayo Allah. Ta ya za ki je ki hau motar haya da girman ki? To unguwan ma an fasa, ba za ki je ba kwata kwata, mutuwa za ki ki mutu."
Muhsina sai ƙara shigewa jikin shi take kamar wani kyanwa, shi kuma biye mata yake yana ƙara zaucewa. Ɗaukan ta kawai yayi daga nan kamar wata 'yar tsana suka wuce bedroom ɗinsa. Maryam haushi ne ya kama ta kamar za ta mutu, ta rasa me za ta yi banda kuka. Aisha ne ta fito tana duba inda Maryam take, sai kawai ta ji kukanta kamar an mata mutuwa. Isowa ta inda take ta zauna tare da taɓe baki ta ce, "Baiwar Allah, lafiya kike kuka haka? Ko mutuwa aka yi miki ne?" A ranar da ta zabga wa Aisha ne, "Ki fita daga hanya ta fa, bana son gulma, ina ruwanki da ni?" Yi haƙuri, ai na ga bai kamata ba ne abokin zaman ka yana cikin damuwa kuma baka tausaya masa ba. Au, dama kina da wannan imanin ne ban sani ba. Allahu akbar. Sannu Kamila. To ni murna na ki taya ni ba wai damuwa ba. To shikenan, daga yau da wanda kika gani kar ki ƙara shiga harkata. Duk yanda kika gani. Ta tashi ta wuce ta bar ta. Aisha dariya ta mai sauti ta ce, "In ta yi tsami ai za mu je. Kina nan kamar an ɗaura wa mutiya zani, wai za ki ce kina wani waye." Maryam ta juyo a fusace ta ce, "Wai da wa kike ne?" "Oho, ni da duk wacce ta tsargu da ita nake yi." Ta tashi ita ma ta wucewar ta ɗakin ta. Maryam ta shige ɗakin ta zuciyar ta cike da takaici, dole za ta ɗau mataki akan Muhsina domin na ga alama za ta shigar min hanci da gudun ne. A ɓangaren Muhsin da Muhsina kuwa, bayan komai ya lafa ne suka yi wanka tare da bacci mai nauyi da ya ɗauke su, kasuwan da bai je ba kenan. Sai azahar suka tashi, wanka suka yi, sannan Muhsin ya fito. Ta fito ita ma domin zuwa ɗakin ta. Fitowar ta ne wadda ya daidai da fitowar Maryam. Muhsina ta dube ta ta yi dariya tare da cewar, "Maryam, step one kenan fa." Daga faɗan haka ta wuce abinta ta bar ta a tsaye. Maryam baki ta buɗe tana bin Muhsina da kallo ta ce, "Lallai yarinyar nan ta samu sarari. Lallai kam na yi sanyi ne. To gaskiya ba a Maryam na nake ba, amma da na yi maganinta. Lallai kam ni ma kuwa na san Maryam masifaffu ne, dan na gani ido da ido. Step one ko? To shikenan, mu je mu zuba ne da ke shege kafasa." Ta wuce ita ma tare da tunanin me za ta yi. Haka ya kasance. Washe gari a ɓangaren Maryam, Maryam ta tashi ba kamar yadda ta saba tashi ba domin Muhsin ya sauya, ya ga sauyi sosai. Dan wani shiri da dan wani taya shi da abubuwa da take yi dai duk bai samu ba, bare wani dan tarairayin da duk ta saba yi mishi. Muhsin ya so ya fahimtar da Maryam amma abin ya ci tira. Haka ya tafi aiki yana tunani saboda ta ki sauraron shi. Aisha, Maryam, Muhsina duk suna zaune a falo, kowa da abin da take yi. Aisha dai sana'ar ta take yi, wato chatting. Maryam kuma duba wasu abubuwa take yi domin ƙarshen sati ne za ta je Kano, tana so ta yi registration. Wayo Allah. Haka kuma tana riƙe da mama domin tana matuƙar son yara a rayuwarta. Muhsina ne ta dube su ɗaya bayan ɗaya, ta ga kowa na harkan gaban shi. Tsaki ta ja kamar bakinta zai cire. Babu wacce ta kula ta a cikinsu, hakan bai mata ba. In ta da dubi inda Aisha take ta ce, "Da aikin banza ya gara aikin uwar kishiya. Ka yi mata ta zage kama arziki ne." Aisha jin ta ji maganan sarai sai ta yi kamar ba ta ji ba. Sai kawai Allah sarki ta ce, "Ai uwar kishiya ma ta san wacce take ba wa aiki." Daga faɗar haka ta yi shiru. Maryam kuwa rabuwa kawai ta yi da su kamar ma bata ji me suke ba. Ta san wallahi in za ta biya Muhsina to za ta ɓaɓɓalla ta ne kawai. Muhsina da ta ga babu wanda ya kula ta a hakan ma bai mata ba. Hakan ma bai mata ba, ta yi tunanin me za ta yi kawai sai ta kunna waƙar Shata. Ta ƙura bolo tana yi yana yi tana bin shi. A duniya Maryam ta tsani jin waƙoƙin daɗin nan. Abin ya dame ta sosai. Nan ɗin ma ta yi shiru. Ta sake ƙara bolo. Tana yi tana kaɗa kai tana rawa. Sai da ta ƙura bolon duka. Aisha ne ta dubi Maryam, babu wadda ya ce da kowa komai. Maryam ta yi ƙarfin hali ta ce, "Muhsina, da Allah ke haƙuri. Ki rage bolon nan, in ba za ki iya kashewa ba ki rage. Ƙarar ya yi yawa don Allah." Ta yi banza da ita ta ci gaba da jin abinta. Maryam ta ce da Muhsina. Ta kira ta har sau uku bata amsa ba. An mama ta yi kan kujera sannan ta zo ta isa inda take ta ɗauki wayar ta kashe ta. Muhsina ta ce, "Lafiya malama?" "Lafiya ce ta kawo haka. Haka kawai."
Sai ki zo ki shiga haƙƙin mutane, wannan shiga haƙƙi ne. Ta ya za ki kunna mana waƙa bayan kin san ba ke ɗaya ba ce a wurin nan? Ko da ke ɗaya ce, hakan bai dace ki ƙure bolo ba. Wallahi shiga haƙƙi ce. Kuma an ce ki rage bolo kin yi banza da mu. Haba Muhsina, wannan fa ba hali mai kyau ba ne. Ta ƙarshe zancenta da kaifin harshe. Dama kin san da haƙƙin ɗan adam ne, to faɗa mini haƙƙin mutum nawa ke kike shiga? Daga jiya zuwa yau haƙƙin nawa kika shiga? Gidan nan fa gidan mijina ne kamar yadda yake mijinki, don haka ki fita harkata, dole ne abin da nake so. Muhsina kenan, kafin na shiga haƙƙin wani ai an shigar min haƙƙin nawa ko? Wallahi kuma maganar ki ji mana waƙa a nan fa ƙarya ne. Ta ya muna da ƙaramar yarinya ba za ki yi abin da ya kamata ba, za ki sa wani ɗabi'ar banza ta tashi da ɗabi'ar banza. Aisha ta ce eh, gaskiya ne fa nan kam, in za ki ji waƙar ki ki ji, babu wanda zai hana ki. Ke dai za ki ji na munafurcin ki, yaushe kuka zama haka ban sani ba, to ku kiyaye ni duka. Maryam ta ce duk ran da kika cike ni za ki je ni a cike kuwa a hannunki, ran da kika shiga hannuna ba na ga alama na barki ne, shi yasa kina ganin kamar waye ko wai ke kina ganin ke kina da makirci. To shikenan, barin ki nake, abin ya isa haka. A haye duniya ta yi daɗi. Na rantse da Allah duk ran da kika yi mafarkin kin da ke ne ko, to wallahi ki sadaka. Nawa kike, nawa kika kai? Ke ki sani babban kamfan kan bata kilishi. Ta ƙara shi zancenta tare da zabga mata harara da wani fari da ido, sai da na razana irin wannan fari da ido. Amma cikin ranta kuwa tana addu'ar dai kar Allah ya haɗa ta dambe da wannan katuwar, domin kuwa daga gani ƙashi ɗaya ne da ita. Dan a fuska ma da ta gani lallai ta san ba sa'o'in juna ba ne wannan, in ta zaune ta. Kin Musa kenan. To da Allah ki ci gaba, za ki gane kuwa. Ai in kunne bai ji ba jiki zai ji. In kin ga kuma haka ne ki ji waƙan. In kin ga kin ji waƙa to ba a nan ba ne. Haba da Allah, za ki matsa mana kamar gidan wasu 'yan iska ko gidan bori. Waye sani? Kin san baki isa kyana ne abin da na yi niyya ba ai. Allah Maryam ta fita hanyar ta da Allah. Kin gane? Kafin a yi abin ya ɓaci ki ƙyale ta kawai. Na fita hanyar ki. To shikenan, ki bar sa mana waƙa a nan. Aisha ta ce amma kuma Muhsina, a gaskiya abin bai yi ba. Ya gaskiya dai Maryam ta faɗa miki, ta ya za ki matsanta mana ne? Kin san bai dace ba. A gaskiya haka bai dace ba. Dacewa ne ni a wurina, kun sa mini ido ne kawai. Ba sa ido ba ne, karfa ki ga kamar an sa miki ido ne. Wannan ba wai haka ba ne. Ke kuma ai rainin wayo kika mana. Duban su ta yi sama da ƙasa. Sa idon banza. Ke ai ke ba ido ba har kafa sai mun sa miki, wannan ai rainin wayo ne. Duban su ta yi sama da ƙasa ta ce aikin banza. Za ku ji ai ni ba hatsi ba sai ku hau caccakar mutum kawai. Ta tashi ta bar wurin buhu kamar guguwa. Aisha ta ce Allah ya sauwaƙe shirye ki. Maryam ta amsa da amin. Da misalin ƙarfe 4 Muhsin ya dawo, a gajiye yake saboda kayan da aka kawo musu. Ga kwastom sun kwastoma kai sun yi sallama da yawa inda suka iso mai sallama. Lokacin Aisha na zaune tana shayar da mama, amsawa ta hankalinta na kan mama. Kwastoma sun yi yawa ba kaɗan ba. Ƙarisowa ya duka daidai fuskar mama, har Muhsin suna jin bugun numfashin junansu da Aisha. Kama hannunta duka biyu ce mama na yau ba oyoyo ne a baban naki, kin yarda ne kamar yadda momin ki ta yarda ne. Au sharri za ka yi min kenan. Zama yayi muna mata wasa. Sai da ta ƙoshi ya ɗauke ta ɗaki ya shiga. Maryam suka ɗakin Maryam suka wuce. Karɓar shi ta yi kamar yadda ta saba. Karɓar mama kawai ta yi inda ya wanka ya sa kaya mara nauyi suka fito falo. Suna zaune sauran ma suka fito, duka suka yi masa sannu da dawowa kamar menene ya amsa da fara'a. Bayan cin abinci ne ya rage musu labarin garuwar da aka samu wannan karo da kuma yawan kwastoman da aka ƙara samu. Fatan alkhairi suka yi masa da addu'o'i. Matuƙa Muhsin ya ji daɗi yadda matansa suka yi masa addu'a. Hira suka yi cikin raha da gwanin sha'awa. Can Muhsina ta tsuke fuska sai tuno baki take kamar kunama.
To fa, Muhsin da ya dube su ya ga dukansu kowace zai yi magana ya ga yadda take, yana duba ya ga Muhsina ta ɓata rai, ya ce, "Madam, lafiya?" "Ina kuwa lafiya, ina so ka yi mini iyaka da kowace mace a gidan nan, ka sanar da su yadda ka sa sadaki ka aure su, ni ma haka ka bayar da sadaki ka aure ni, ba zan iya ba." Ta kai ƙarshen zancenta tare da tafa hannu. Ya tukun, me ke faruwa ne? Wai me haka ne ke da waye? Aisha ta ce, "Allah ya kyauta." To makauniya. To me ya faru, me ya haɗa ku? Wallahi na ga ɗayar ku ta ɓata rai har gaba na faɗuwa yake, yanzu faɗa min nan me matsalar. Shiru tai kamar ba za ta yi ba. Hussein ya ce, "Baby, faɗa mini min me ya faru." Nan mai Maryam ta mayar mai da zance kamar yadda ya faru. Muhsin ya ce, "Zan iya ɗaukar komai amma banda jin waƙa a gidana, ba na so na fara tara iyali. Na fara tara iyali bai kamata ba." Ya yi magana fuskar shi bai yi nuna jin daɗi ba. "Na ji ba zan lamunci cewar wata banza ta hana ki sakar ba, amma kuma tana maganar duk ranta bai so ba, don haka wannan kam ba zai yiwu a gidana ba. Kwata-kwata bai yi ba. Idan kuka matsa mini zan ɓata muku rai, ba zai yiwu gidana ya zama kwata magudanar jini ba, domin bana barin bashi. Kai ma shaida ne." Cewar Muhsina da ta yi magana bai ma ƙari sana shi ba. Inda ni ma na tattara ko matsayina na ce alhamdulillah. Nan na kawo ƙarshen na biyu, sai mu je zuwa na uku.